والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da saduwa A wannan masallaci mai albarka, masallacin Indimi Islamic Trust a nan garin Maiduguri, jihar Borno.
Na fara.
Yau muna 23 ga watan Rajab, shekara 1443 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 25 ga watan 2, shekara 2022 a lissafin Bature. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddari wannan zama, ya ba mu lafiya da kwanciyar hankali, ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki, muna roƙonsa ya ƙara mana ni'imominsa, ya saukar da alkhairai a ƙasashenmu. Kamar yadda kuke gani, yau ma Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan garin Maiduguri, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan masallaci. Kamar yadda muka saba, duk sanda aka samu manyan malamai suka shigo, mukan yi amfani da wannan dama mu amfana da gare su. A jawabin da za a yi yau, laccan da za a yi yau, wannan wato Allah ne subhanahu wa ta'ala ya kawo, babban kamu ne aka yi ba da shirin ba, ba da sanin ba. Mu ba san da shigo wasu malam ba sai jiya da daddare muka sani, kuma sai da muka bi malam muka roƙe shi da safe, lalle lalle wannan zuwan ba za mu bar shi ba, dole sai al'umma su amfana da karatunsa. Domin akwai zuwan da ya yi suka shigo suka fita sama sama muka gaisa, ba mu samu mun ribaci wancan zuwan nasu ba. Amma wannan kara ma ya so ya kubce, Allah ne ya taimake mu a kansa. To Allah saka masa da alkhairi. Kafin su kan shi malam, wannan tawaga da kuke gani, manya-manyan mutane, fuskoki masu albarka, mutane masu albarka, fuskoki masu haske, daga jihar Sokoto, garin Shehu, suka yi tattaki suka zo garin Shehu. Amma wanne ne babban shehu?
Na yamma.
Wannan magana, wannan magana ba ma so shiga jayayya kafin a fara karatu, sai mu bar wannan matsala zuwa ƙarshe insha Allah. A wannan tawagar mai albarka ta haɗa wato dattijo mai albarka, dattijo alkhairi, Alhaji Umar Kobo, Zarman Sokoto. Jarman Sokoto ba Zarman, Jarman. Wato ina ji da yawa sun ji sunansa. Bawan Allah ne, Allah ya so shi da alkhairi. Saboda jarrabawa da muka shiga ciki, an bar marayu baya, ya yanke shawarar cewa a zo a ɗauki marayun jihar Borno waɗanda suka rasa iyayensu a cikin wannan fitina, ya kai su Sokoto, ya gina musu gida, ya gina musu makaranta, yake ɗaukar ɗawainiyarsu komai da komai har zuwa wannan lokaci. Wani abu ne sananne. To yau shi da kansa, da wakilai suke zuwa mace, shi da kansa wannan karan to ya kamata ya zo domin ya ƙara tabbatar da wannan alherin da yake. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarsa. Sannan ga shehi malamin namu, a shi zan zo kansa daga baya. Akwai Alhaji Lawal Mai Doki, shugaban kwamitin, wato hukumar zakka da wakafi na jihar Sokoto. A jihohi da yawa muna da hukumar zakka da wakafi. A jihohi da yawa an samu wani lokacin da aka yi shari'a musulunci a faɗin Najeriya ko arewacin Najeriya, amma dai ba dan yana nan ba, zuwa yanzu iya sanin ba mu san wata hukuma ta zakka da wakafi tana aiki gadan-gadan, tana amfana da al'umma kamar hukumar zakka da wakafi ta jihar Sokoto ba.
Lawal Mai Doki yana da babban tasiri da gudunmawa a cikin wannan tafiya da ake yi. Allah saka masa da alkhairi, Allah ya masa jagoranci. Tun akwai chairman na Board of Trustee ko kwamitin amintattu na wato masallacin Abu Huraira ko Markaz Abu Huraira, wanda Professor Muhammad Mansur Sokoto yake karantarwa a shi ma yana nan. Sannan akwai sarkin bari bari ko Kanuri na Sokoto, Gwani Usman. To ka sai wannan tafiyar idan babu Kanuri a ciki akwai matsala. To shi yasa suka yi tunani lalle wannan tafiyar da shi za a yi. To da sauran ne manyan manyan baki wanda ba zan iya tuna sunan su ba, ko kuma duk abu ne su gaba da wajen tawagar mutum sama da mutum 25. Aikin alheri ne ya kawo su, dan Allah suka zo, dan ƴan uwantaka na addinin musulunci. To Allah ya sa musu albarka a rayuwarsu. Sai kuma malamin da shehi malamin da zai jagorance mu a wannan tafiya wa alamu ko kuma ce narun ala alam, wato wuta ce daga ajiye ta akan wani sauni dogon dutse, tun daga nesa kana hango.
Ba buƙata.
To saboda haka ba buƙatar bayani. Malam wajen karatunsa da wa'azinsa da rubuce-rubucensa, to kowa ya san shi, musamman Allah ya hore masa wato ba da gudunmawa ta hanyar social media. Ya iya yadda zai sarrafa ta, kuma al'umma suna amfana da gudunmawa da yake bayarwa. Malam ya karatunsa a Sokoto wurin iyayensa, gidansa gidan malanta, gidansu gidan malanta. Wannan malanta da kuke gani gada ya yi, duk da cewa ba a gadar ilimi, amma dai shi ya gada insha Allah. Ya karatu a Sudan, ya karatu a Madina, a hadisi ya karanta, ya zo yi masa ɗinsa a Don University, ya PhD. Duk matakan ilimi bi har ya kai wannan mataki na professor. To an yi aiki, an hana ido bacci lokuta da dama, kuma yana a jami'ar yana aiki ƙarƙashin center na Islamic Research. Malam yana da rubuce-rubuce, kuma Allah hore masa rubutu. Akwai rubuce-rubucensa da suka yi shahara da kuma masu ba da sha'awa. Abokin hira, duniya makaranta, da an sani ko? To Allah saka masa da alkhairi. Dan takaitawa zan yi musu magana kan rayuwarsa, sai mu ci awa ɗayan bayani bai kare ba. Ƙari akan wannan abin da yana da muhimmanci a sani, idan aka ce Professor Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, ana ƙara wani ne ba zai bani ansa. MNI, ƙarshen boko kenan. Tun da ka ji MNI, kada ka ce mun malam ya iya turanci ne. Dama ita ce tambayar da ake gane ne. Dr. Wani shi wani, sai wani ya ce malam ya iya turanci ne. To malam ya iya sama da turanci. Wannan matsayin da ba za a kai ba babu turanci. Wannan yana nuna cewa malamin addini zai iya haɗa addini da duniya kuma a tafi gaba ɗaya. To Allah saka masa alkhairi. Dangane da maudu'in da malam zai yi bayani a kai, to ba mu ce masa bai magana akan abu kaza ba. Idza kunta fi hajatin mursila fa arsil hakiman wa la tusihi. In kana da wata buƙata, to ka aiki mai hikima kuma kada kai masa wasiya, tunda ka zaɓi mai hikima, shi ya san abin da ya dace. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama in bar masa ragamar wannan zama. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da shi, ya saka masa da alkhairi. Tafaddal mashkur.
Sai na riƙa wannan? Akwai buƙata? Sai ka kashe shi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله ومصطفاه من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه سبحانه. فصلى الله وسلم وبارك عليه في الأولين والآخرين، وصلى الله وسلم وأنعم وبارك عليه كلما ذكر عن ذكر ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiyar magana, duk lokacin da na shigo wannan masallaci da mixed feelings nake shigowa, kuma ba sai na faɗa muku ba, kun san dalili, kun san abin da nake tunawa da shi da kuma wanda nake tunawa da shi. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far, Allah ya gafarta masa. Rayuwar da Allah ya bamu bayansa, Allah ya ƙara mata albarka. Idan cikawar mu ta zo, Allah ya mana arzikin cikawa da imani da gamawa lafiya da cikawa muna aikin ƙwarai kamar yadda shi ya samu. Wannan tawaga da muke tafi da ita a yau tawaga ce mai albarka. Liman ya gaya muku jagoran tafiyar shine mai girma Jarman Daular Usmaniya, Alhaji Umaru Kwabo AA, wanda khalifan Sayyidina Usman ne na wannan zamani. Irin su ba mu da su da yawa a Najeriya, amma alhamdulillah alkhairi baya yankewa, shi ma yana haifuwar 'ya'ya ciki ma muna tare da wasu yanzu haka, kuma muna fatar su bi hanyarsa da tafarkinsa. Sannan ayyukansa na alkhairi a da yana so ya ɓoye, mu da mai alfarma sarkin musulmi muka tilasta shi ya bayyana don a yi koyi. Saboda haka muna fatar a yi koyi. A nan Borno an san makaranta guda daga cikin makarantu sama da 20 waɗanda a cikin Sokoto kaɗai yake ya assasa kuma yake gudanarwa. Wannan makarantar guda ɗaya ta kuka sani, ko ba haka ba? Saboda ya ɗauki 'ya'yan wannan jiha guda 200 waɗanda Allah ya ƙaddare su da rashin iyayensu cikin musibar da ta gabata, kuma ya ɗauke su a lokacin da aka fi tsananin buƙatar su. Ya je masu kam, ya masu ba wai kam irin wannan na IDP ba, a'a, ginannen gida wanda da yawan munan ba su da irinsa, da ajujuwa, da hostels, da wurin wasa, da wurin hutawa, da wurin koyon sana'a. Ya ɗauki nasu. In ka ji budget ɗin da yake kashe musu ga shekara, gaskiyar magana in ba hukuma ba, ba kowa ke iya daure kan wannan ba. To kuma ɗaya ce daga cikin makarantu masu ɗimbin yawa da ya assasa kuma yake ɗaukar nauyi. Akwai da yawa waɗanda ba jihar Sokoto ba, waɗanda wasu mu ma ba su san su ba. Shi Allah ya hore masa wannan ƙofa. In Allah ya so, daren azumi mai zuwa, Juma'a ta kafin azumi, in Allah ya kaddara, za mu yaye ɗalibai 500 mahalartan Ƙur'ani da wanda suka sauke Ƙur'ani daga makarantu uku daga cikin makarantunsa. Alkhairin yana ƙaruwa. Muna roƙo Allah ya ƙara mara rayuwa albarka. Muna tafi ne bisa gayyatar mai girma Shehu na Gabas. Shehu na Gabas a kwanakin baya ya yi tattaki ya je birni. Ai kun riga kun sani, na sha faɗa ko? Birane a duk duniya guda uku ne ai: Makka, Madina, sai Sakkwato. To mai martaba Shehu ya tafi Sakkwato, ya gana da mai alfarma sarkin musulmi, kuma ya yi amfani da wannan dama kamar yadda Gwamna Zulum shi ma ya yi wannan, Gwamna Kashim Shettima shi ma a lokacin sa ya yi wannan.
Ya ziyarci wannan makaranta ta UK Jarma Academy da waɗannan bayan Allah. Mu ba ma ce musu marayu, da alfarma Sarkin Musulmi ya hana, ya ce su ba marayu ne ba, ya ce shi ne ubansu kuma Jarma shi ne jigonsu, don haka ba kar a ƙara kiransu marayu. Da mai martaba Shehu ya je ya ga makarantar, tunan ne ya roƙi mai alfarma Sarkin Musulmi cewa a roƙa mashi Jarma ya kawo ziyara Borno. Kun ji dalilin wannan ziyara. Saboda haka muka zo tawaga ta mutum 25, ciki akwai sarakan daular Usmaniya kamar Fagacin Sakkwato, magatakardan Sakkwato, da wasu 'yan kasuwa da dama da muke tare da su, da kuma 'yan siyasa da abokan tafiya da malaman addini da wasu daga cikin shugabannin makarantun da ke ƙarƙashin kulawar shi mai girma Jarma. Masallacin Abu Huraira da kuke ji, na tabbata kun san shi ko? To shi ya assasa shi. Magatakarda Sakkwato shine ciyaman, shine jagoran tafi da al'amarin, ne kuma ni ne liman. Yanzu haka halin da ake ciki, ya rusa masallacin gaba ɗaya, ya fara, ko in ce ya kusa kammala sabo. Tare da shi akwai makaranta katafiriya ta Ibnu Mas'ud, akwai ayyukan alkhairi da dama. So kun ga wannan tafiya ta ziyara ce zuwa ga Shehu, amma a ciki liman da ya ji labar, kuma jiyan da dare ne muka iso ai, jiya ƙarfe kusan 9 na dare jirgi ya sauke mu, kuma yau ne kawai ziyarar, gobe da safe tafiya za mu yi, Allah ya so. To amma dai duk da haka liman da ya matsa sai na ce to a tambayi uban tafiya, in ya amince mu je sai mu je mu yi, amma ba abin da ya kawo mu kenan ba. Saboda haka bisa ga amincewarsa muka zo domin gabatar da wannan nasiha, sai kuma sa addu'a ta fata alkhairi. ‘Yan uwa, kamar yadda liman ya faɗa, bai ware mani hakikanin abin da zan yi magana a kansa ba. Don haka kafin in fito masallaci sai nake tunanin ɗaya daga cikin hadisai masu ɗauke da wasici na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin jawami'ul kalim, takaitattun kalmomi masu faɗin ma'ana wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa. Saboda haka sai tunani na ya faɗa kan hadisin Abu Dharr Al-Ghifari wanda ya rawaito shi tare da Mu'adh ibn Jabal a cikin Aljami' na al-Imam Tirmidhi, wanda shi Mu'adh yake ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ausini ya Rasulullah." Sai ke ce masa: "Ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan." Duk ka tattara wannan hadisi sadara guda ne, layi ɗaya ne ko? Amma ilimin da ke cikinsa yana da yawa. Hadisi yana da ƙarfi saboda ya zo ta hanyar bijiman malamai, manyan sadaukai, kuma daga cikin magabatan baradin musulunci na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Abu Dhar Jundub ibn Junadat al-Ghifari da Abu Abdurrahman Mu'adh ibn Jabal, wanda dukkansu magabata ne daga cikin as-sabiqun al-awwalun. Abu Dharr al-Ghifari yakan ce ni ne na huɗu a musulunci, kuma da yawa masu rubuta tarihin saka suke rubuta cewa shi ne na huɗu a musulunci. To ba shi ne na huɗu a musulunci ba, amma abin da ya faru, shi mutumin Gifara ne. Gifara wata kabila ce da suke zango ɗaya tsakaninsu da Madina kan hanyar Makka. Makka tana zango 8, ma'ana kwana 8 ake yi daga Makka a je Madina. To idan ka kwana 7 za ka yada zango wurin Gifara kafin ka gari ka karasa Madina. Kuma kabila ce da a zamanin jahiliya sun shahara da fashi da makami. Za su tare ayarin matafiya su buge, su fashe, su amshe. Don haka a wancan lokaci su abin alfahari ne. In ba ka iya zalunci kai rago ne. Ƙabilar kuma ana iya mata zambo, ana iya zagin ku. Qubayyilatun la yaqdiruna bi dhimmatin wala yazlimuna an-nasa habbata khardali. Kai da ka fito daga guntuwar kabila, yar karamar kabila wadda ba ta iya alkawari ta saba duk ba ta isa ba, wadda ba ta iya zaluntar kowa komai, To kaga shi ashe babba ne a jahiliya. Saboda mi? Saboda suna da ƙarfin yin zalunci kafin musulunci ya zo ya gyara su. To Jundub da ya ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aiko kaninsa Unais, ya ce ka je maka ka shaƙo mana ƙanshin labari, an ce wani ya bayyana yana cewa shi annabi ne. Ya tashi ya tafiya. Ku duba neman gaskiya, tafiyan sati ɗaya zuwa, tafiyan sati ɗaya dawowa. Ya je maka ya dawo, ya ce ina labari? Ya ce na tarar da shi yana magana mai daɗi, ba ta yi kama da waƙa ba, kuma mutum ne bai faɗin gaskiya. Sai ce baka warkar da ni ba. Sai tashi da kansa ya tafi. Ko da ya zo, addinin musulunci ya fara bayyana, amma ana ɓoyonsa. Ba za a rasa mutum 17 a wani lokaci a musulunci ba. To amma da ya zo, sai mutum ne mai natsuwa, sai kwantar da hankali, ya ga ko zai samu wanda zai nuna mashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana 3 yana yawo kafin Allah ya haɗa shi da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wanda ya kai shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A rana ta farko ya haɗu da shi, amma bai faɗa masa abin da yake buƙata. Ya ba shi masauki. A rana ta uku ya ce shin bawan Allah, baka gano buƙatar ka ba ne? Ya ce in ka yi alkawarin za ka rufa min asiri, zan faɗa maka. Sai ce da alkawari. Sai ce wannan mutumin da ya ce shi annabi ne, shi nake so in kai gare shi. Sai ce ai ka faɗo gida, ka zo mu tafi. Ya ce amma in muka kama hanya ka ga na tsaya kamar ina gyaran takalmina, ka wuce, kar ka nuna kana tare da ni, don kar ka ja mana matsala mu duka. To haka yake shirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzo Allah ya karanta masa Qur'ani. Manzo Allah ya karanta masa Qur'ani, nan take musulunta. Sai ce man ma'ak, wa ke tare da kai? Sai ce hurrun wa abd, akwai ɗa akwai bawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne yake da security conscious. Mutum ya zo daga wani gari, ya zo ya tambaye ka halin da kake ciki, sai ka kwashe sirrinka ka faɗa mashi, kai baka san hakikaninsa ba. Saboda ka sai ce masa ɗa da ba, kaga duk wanda ke tare da ce daga ɗa sai bawa. Amma a lokaci akwai Nana Khadija, akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Usman, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Zainab bintu Rasulillah, akwai Ruqayya bintu Rasulillah, akwai Umm Kulthum bintu Rasulillah, duk sun musulunta. Akwai Zaid bin Harisa wanda shine maula, bawa ne. Kaga sai ce akwai ɗa akwai bawa. Shi Abu Zar sai ya ɗauka cewa mutum biyu ke tare da manzo Allah, su uku ne, don haka shine na hudun musulunci. So in kuna karanta tarihin sa ku tana cewa huwa rabi'ul islam, wasu ce khamisul islam, duk ba haka ba ne. Ba ra'ansa mutum 17 bisa ga ɗan ƙidayar da na yi cikin sira ta Ibn Hisham, kuma wannan shi na kawo cikin littafin Alkaki da Ruwan Zuma, wanda kamar da kuka sani tarihin sira ce ta mafi tsarki ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So Abu Dharr al-Ghifari magabaci ne a musulunci. Da ya musulunta sai manzo Allah ya ce to ka ɓoye musuluncin nan naka, ka koma garin ku, wataƙila Allah ya amfanar da mutanen garinka da addinin. Sai ce wala manzo Allah, ba ni iya tafiya ina ɓoye wannan imani da nake ji a zuciyata. Kun ga manzo Allah ya ƙi bayyana masa adadin musulmi saboda yana tsoro ko? To shi kuma sai ya fito fili abin da zai nuna shi sadiq fi imani. Me yayi? Sai je filin Ka'aba ya ce ya ma'ashara Quraish, inni ushidukum an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kalmar da ba a isa a faɗe ta ba a wancan lokaci. Suka yi ciri a kansa, suka yi ta duka, sai da Abbas bin Abdulmuttalib, baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rugo da gudu ya cece shi. Ya ce kun manta ɗan Gifara ne? Kun manta ƙabilarsu? Kun manta ayarinku na fatauci ta nan yake bi in zai je sha? Sannan suka ɗaga masa ƙafa. Ya zo Abbas ya bashi masauki, kashi gari ya dawo wurin manzo Allah sallallahu alaihi. Manzo Allah ya ce na ji abin da ka yi, Allah ya karfafi imaninka, amma ka koma gida. Ya ce wallahi manzo Allah ba na iya, sai na sake yin abin da na yi jiya. So su da irin mutanen da Allah ya zaɓa wa manzonsa tun a farkon musulunci. Kun san dalilin da yasa ake kiransa Abu Dharr? Kun taɓa jin labari? Ɗan kasuwa ne, ma'auni ne, yana awon abinci, gero, alkama, shinkafa da sauransu. A zamanin jahiliya fa.
Amma idan ya zo ya auna maka sa'i ɗaya, sai ya ɗiba ya zuba, ya ɗiba ya zuba, to yana ɗiba da tafi har ya ɗiba kaɗan, har ya kai sai ya kama yana ɗiba ƙwara ɗaya ɗaya yana zubawa, sai ya tabbata mudunka ya cika tsab sannan ya zuba maka. Shi yasa suke kira su Abu Dhar, ko a jahiliya bai taɓa shan giya ba. Ka ji wa'inda Allah ya foundation ɗin musulunci da su tun da farko. Abokin ruwayar sana hadisin shine Mu'az ibn Jabal Abu Abdurrahman. Matashi ne wanda ya musulunta bai kai 18 ba. Duk duka rayuwarsa bai wuce shekara 33 ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi kamben sarkin malamai a lahira. Yace inna mu'adhan yub'asu yawm al-qiyamati amama al-ulama'i bi ratwa. Allah zai tashi Mu'adh ibn Jabal ranar alkiyama da tazara tsakaninsa da malamai. Haka duk wanda yake ji cewa shi malami ne, to talakan Mu'adh ibn Jabal a ƙarƙashin tutarsa za mu tashi libai insha Allah ranar alkiyama. Manzo Allah ya ce a'lamuhum bil halali wal haram Mu'adh ibn Jabal. Ya fi kowa ilimin sanin halal da haram. Kamar yadda ashabbai akwai wanda ya fi kowa ilimin gado shine Zaid ibn Thabit, akwai wanda ya fi kowa kunya shine Usman Ibn Affan, akwai wanda ya fi kowa tausayi shine Abubakar Siddiq, akwai wanda ya fi kowa tsanani wajen tabbatar da dokar Allah Umar ibn Khattab, akwai amintaccen al'umma shine Abu Ubaidah ibn Jarrah. Duk manzo Allah ya faɗe su a hadisi. Su waɗannan malaman guda biyu, shi Mu'az ya yi gwamna ma manzo Allah ba sau ɗaya ba, shi kuma Abu Dharr ya yi tsawon rai, shi ya rasu tun cikin khalifancin Umar. Abu Dharr ya yi tsawon rai har zamanin Usman, da yake daman dattijo ne, tsufa ya kama, sannan yana da wani tunani. Abu Dharr a tunaninsa da ƙudurinsa, kuɗi Allah ya ba da shi ne don a kashe. Idan kuma ku yarda da wannan ko? To amma naku ya bambanta da na Abu Dharr. Shi Abu Dharr so yake mutane su rayu kamar tsuntsaye. Tsuntsun ya fita daga gijinsa, in ya je ya wuni ya ce ƙoshi, da me zai dawo? Ai dawo da komai. Zai dawo gijinsa ya kwanta, gobe ya me? Ya sake zuwa ne. To haka Abu Dharr yake so kowa ya rayu. Duk abin da ka samu yau ka kashe yau, saura ka yi sadaka, gobe ka nema ga Allah. Kun ga wannan rayuwar tana yiwa a ƙauye, amma a birni tana yiwa. So da al'amari ya girma aka buɗe birane, sai da na Mu'awiya yana gwamna a birnin Sham. Abu Dhar an tura shi a matsayin soja yana can, shi baya aje komai, kuma sai ya dawo yana wa'azi cewa gwamnati ma kar ta aje komai. Don haka in ya zo ana fasalin ana budget, zai ɗauki sanda, daman girma ya fara kama, zai buga ma gwamna, ke kuna tara kuɗi, alhalin ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ba na burin Allah ya tara mini dutsen Uhud na zinare, in waye gari gobe akwai komai sun da duk na yi sadaka da shi. Wato yana so ya ce gwamnati ita ba komai ta rabe yau, to ƙarshen wata a biya albashi da miko. Malamai sun yi su ya fahimta, to idan ba a ji kuɗi ya za a yi zakka? Zakka ai sai dukiya ta shekara za a yi ko? Shi sai ce shi duk bai fahimta wannan. A shugaban hukumar zakka ya ce ƙwarai. To ƙarshe sai da namu ya rubuta wasiƙa ya aika Madina wurin sarkin musulmi Usman, ya ce a sanar da Usman cewa fa Abu Zar ya fara tara mutane kusa, duk wanda yake da ra'ayi saɓanin masu mulki, to yanzu nan zaka ga mutane sun kewaye shi. Mutane suna son wanda zai fito na fito da wanda a gaba, ko wanda a shugaba, wanda mai ɗaukaka, ko malami ne, ko attajiri ne, ko ɗan siyasa ne, ko mai mulki ne. Inda ka fito ka ce za ka yi magana kansa, ko za ka saba masa, ko za ka fito na fito da shi, to yanzu mutane na kiyaye su ce ka ji na Allah, ka ji mai faɗin gaskiya. To sai na Usman ya aika wasiƙa ce yana kiran Abu Dhar. Abu Dhar yanzu ita ma Madina ba ta zaunuwa gare shi, saboda Madina ita ma ta zama birni a lokacin. Sayyidina Usman ya tuna wani wasici da manzo Allah ya yi ma Abu Dhar, ya ce masa idza balagha al-bina'u sal'an fakhruj min al-madina. Manzo Allah ya yi ta tanadin Abu Dhar da wasiyoyi daban-daban, yana ce masa ya Aba Dhar, inni araka da'ifan Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi fala ta'ammaranna ala ithnain wala tawallayanna mala yatim. Abu Zar, kana da rauni, la ilaha illallah. Yanzu mutumin da zai fito a lokacin Quraysha na faɗa da musulunci ya ce ashhadu an la ilaha illallah, shi ke da rauni? Eh, yana da rauni, amma ba ta fuskar imani ba, ta wani ɓangare na tunani. Kar ka ɗauka kowane malami ya fahimta daidai da kowane malami. Ga sahabbai, ga su Usman ɗin, ba su iya canza ma Abu Zar Algifari tunani ba, ba su iya canza masa wata fahimta ba. Suna da ayoyi, suna da hadisai, suna da hujjoji, amma ba su iya canza masa ba. So kar ka taɓa tsammanin duk duniya a taro akan ra'ayi iri ɗaya, ba zai yi ba. So in dai ba tushen musulunci aka saba ba, in ba tauhidi aka saba ba, in ba bidiya aka kago a addini ba, to ka bari mutane su sai da fahimta daban-daban, kana lurar da su, wanda Allah ya sa ya gane ya bi, amma kar ka tilasta. Manzo Allah ya ce masa yana da rauni. Kaga kenan ana iya samun mutum mumini mai ƙarfi a wasu wurare, amma mai rauni a wani wuri ko a wasu wurare. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-dha'if, sai ce wa fi kullin khair. Daka in an fika ilimi, to kamata kar a fika takawa. In an fika takawa, kamata ya kar a fika kuzari wajen sadaka. In an fika wajen sadaka, kamata ka dage wajen sada zumunta. In an fika a nan, kamata ya kai kuma kar a fika wurin faɗin gaskiya. Yana cikin manyan qualities na Abu Dharr al-Ghifari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma azallatil khadra wala aqallatil ghabra ala asdaqa lahjatan min Abi Dharr. Sama bata taɓa yin rumfa ba, ƙasa bata taɓa ɗaukar wani mutum ba, sama bata taɓa yin rumfa akan wani mutum ba wanda ya fi gaskiyar harshe fiye da Abu Dharr. Tare da aka ce ni araka da'ifan, gashi mai faɗin gaskiya amma yana da rauni. So kar ka ɗauka kowa ya daidai da kai ta ko'ina. Inda ka fi wani, wani kuma ya fi ka. Karkare da musulmi duk yadda yake, don wai ka fi shi ilimi, ko don ka fi shi zahirin ibada, ko don ka fi shi wani alkhairi ko wani iri ne. Yana shi kuma ya fi ka da wani abu wanda kila duk duniya bata san shi ba, daga shi sai mahaliccinsa. To shine sai manzo Allah ba shawara ya ce wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so maka abin da nake so ga kaina, fala ta'ammaranna ala ithnain. Ina baka shawara kar ka yadda mutum biyu su yi ma shugaba. Yanzu da Allah a tafiyar nan da muka yi, da irin Abu Zar ne jagoran mu, duk guzurin mu gaba ɗaya na hannunsa, ne zai faru? Duk sadaka zai da shi. Ka in kuɗin mai ya kare kuma ya za a yi kenan? Eh, daman tafiyar ta jirgin sama ce, kaga in ba mai an samu matsala. Sannan ce wala tawalla yanna mala ya ce, kada ka yarda a baka ajiyar dukiyar marayu, don sadaka zai daita. Saboda haka duk imaninsa, duk gaskiyar maganarsa, bai dace da shugabanci ba. Ashe kaga da muke cewa sai mai gaskiya, tun farko kuskure muka yi. Ba mai gaskiya ɗaya ake nema ba, mai ƙarfi ake nema. To mun kawo mai gaskiya, amma ƙarfin ya gagara. Mai gaskiya ya yi gyangyaɗi, ya yi barci, ina ji hadda min shari. Saboda haka jirgin yana tangal-tangal. Gaskiyar magana ce wannan. Abu Zar mai gaskiya ne, amma manzo ce kar ka zama shugaba, saboda akwai wasu qualities da ake buƙata na amana, na jajircewa, carrot and stick. Yanzu kana iya saki ka bayar mutane su ji daɗi, kuma kana iya ɗaga sanda ko bindiga ko doka su ji tsoro. Dole zan kana iya haɗa biyu. Yanzu idan ma'aikaci ba daidai ba, take za ka cire shi ka sa wani, ko kuma ka bashi last warning. Amma kullum harkar tsaro ta lalace. To muna jaddada lalle sojoji ku ƙara can ɗamara. Ɗamara har ta nawa kuma? Wani ya yi sata, an gano shi, an ce ci gaba zai gyara, an cire shi, ba ɗauki kowane irin mataki a kan shi ba. Gobe ma wani sai ya yi.
Wani ya yi kidnapping, an zo an kara ma duniya, yana faɗan ga yadda ya ga yadda, daga nan ba a ƙara jin ya aka yi da shi ba, duniya sai ta lalace. Kwai haƙuri, na ja labari game da sahabban hadisi na hadisin ya kamata mu karanta, amma sai labarin ya yi tsawo dangane da tarihin wannan bayan Allah guda biyu suka rawaito hadisi daga manzo Allah. A ɗaya ruwayar ta Tirmidhi sai ke cewa qultu ya rasulullahi ausini, na ce ya manzo Allah ka mini wasici. Sahabbai su mutane masu son alkhairi, kowa zuwa yake ce manzo Allah ka mini wasici. Wani da ya tambaya manzo Allah ce la taghdab, kar kai fushi. Faraddada miraran qala la taghdab. Manzo Allah ka mani wasici, ce kada kai fushi. Ce manzo Allah ƙara bani shawara, ce kada kai fushi. Ce manzo Allah to na ji wannan, kuma a ƙara bani shawara, ce kada kai fushi. Wato shi a rayuwa inda zai daina fushi ko zai daina ɗaukar mataki a lokacin fushi, duk rayuwarsa za ta iya matsalarsa kenan. Shi kuma Abu Huraira ne manzo Allah ya ce masa cewa yi kada ka kwanta sai ka yi witiri, kowane Litinin da kowane Alhamis ka yi azumi. Ausani khalili bi salasin ko la ada'uhunna ma hayitu. Mene na farko liman? Wa an wutira qabla an anam salatu duha, sallar duha. To shi kuma Mu'az sai manzo Allah ya ce masa me? Ya ce masa ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'il sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Ka ji tsoron Allah duk inda kake, ka bi zunubinka da lada don ladar ta goge shi, ka kyautata zama da mutane. Wannan ta kira alwasiyatul jami'a, haɗaɗɗiyar wasiya. Haƙoƙi duka a kanka kai ɗan guda uku ne. Akwai haƙƙin Allah mahaliccinka a kanka, kai kanka akwai haƙƙin kanka a kanka, sannan akwai haƙƙin mutane a kanka. Ba haka ne Salmanul Farisi ya faɗa ma abokinsa Abu Dhar ne ko? Abu Darda, Abu Darda. Sayyidina Salman, manzo Allah ya haɗa abota tsakaninsa da Abu Darda. Sai kai ziyara gidan Abu Darda, ya kawo masa abinci, sai ya tambaye matarsa. Matar ta ce Abu Darda mutumin kirki ne, kwana yake sallah, wuni yake azumi. Sai ya fahimci saƙon, idan yana kwana sallah ina na taƙin, kuma wuni yana azumi. To sai kai ziyara gidan, sai ce ga abinci nan ka ci, ni azumi yake. Ce ba zan ci ba sai ka ci. Ya kai azumin ya ci. Suka kwana ɗaki da ya tashi zai sallah, ya ce a'a, bacci za mu yi. A awa 2, awa 3 ya tashi ya ce a'a, bacci za mu yi. Sai da ya rage saura awa 3, kamar ƙarfe 2:30 ko 3 na dare, sai ce to yanzu tashi mu yi sallah. Suka yi sallah ƙarshen dare. Aka waye gari, ya ce da azumi, ya ce a'a, breakfast za a yi, ba za ka yi azumin ba. Sai ce masa inna li nafsika alayka haqqan wa inna li rabbika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan wa inna li zawrika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Kai kanka kana da haƙƙi ga rayuwarka. Rayuwarka ita ce abin hawanka. Idan abin hawanka ya lalace, me zai faru? Kar ku da muka ji jiya da jirgi ya iso, muka ga ga Maiduguri muna kallo aka wuce, muka je aka sake daga Maiduguri muna kallo aka wuce, sau huɗu ana haka. Ashe vice president yake nan ana jiran sai ya tashi sannan mu sauka. Mu kuma mun ga an je a dawo, muka ce to kar mai ya kare fa.
Inda ta Abu Zarri da mai ya kare.
Eh?
Inda ta Abu Zarri da mai ya
Inda ta Abu Zarri da mai ya kare. To jikinka shine godiyarka, shine abin hawanka. So yana da haƙƙin ka bashi hutu. Ya ce matarka tana da haƙƙi a kanka, baƙonka ma yana da haƙƙi a kanka, Ubangiji yana da haƙƙi a kanka, to kuwa ka bashi haƙƙinsa. Suka waye gari suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce sadaka Salman. Salman ya faɗi gaskiya, so kowa bashi haƙƙinsa. To wannan wasiya da manzo Allah ya yi ma Abu Dharr kuma Mu'az Tana nuna cewa haƙƙoƙi guda uku ne. Akwai haƙƙin Allah mahalicci, da haka sai manzo Allah ce ittaqillah haisu ma kunta, haƙƙin Allah kenan. Akwai haƙƙin ka kai rayuwarka akan kanka, sai manzo Allah ce wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha. Akwai haƙƙin jama'a, sai ce wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Idan ka tsare waɗannan haƙƙoƙin guda uku, zaka zauna lafiya, kuma duniya za ta yi maka daɗi, lahira za ta yi maka kyau. A haƙƙin Allah sai ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah. A ina? Ya ce haisu ma kunta. Haisiya a nan haisiyatal waqt, ay fi ayi waqtin kunt, haisiyatu zaman, ay fi ayi zamanin wajadta nafsak, wa haisiyatul makan. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Da yawan mu suna barin saɓon Allah, amma saboda ba su samu dama ba. A garin kudu inda ka je an san ka, to ina za ka je ka yi fasikanci? Amma idan suka keɓanta ba su tsoron Allah. Kana gane wannan yanzu daga abubuwan da muke ta'awali da su a wayoyin na yanzu, musamman na intanet, na social media, WhatsApp, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook. Sai ka ga mutum matarsa tana kuriyar ɗaki, yana falo yana sabon Allah da wayarsa bata sani ba. Kuma da za ta buɗe ƙofa zai maza maza ya canza tasha. So takawa ita ce ka ji tsoron Allah saboda shi Allah ɗin. Fala taj'alillaha ahwana an-nazirina ilayk. Kai ya zan kowa kana shaya maya ganka kana abin da bai dace ma baban da Allah. Wani ya bibiyo ta ‘yar uwarsa, kyakkyawa ce, ina so ya fasikanci da ita, ta kiya masa. Abinka da rayuwa ta shiga wani hali, ta matsu, ta zo da buƙata wurin, sai ce kin san ni ma ina da buƙata. Ta iya ta tafiyarta, ba ta samu mai taimakonta ba, ta sake dawowa, ya bijiro da bukatarsa. Da aka yi na uku sai ta ce to ta amince, nawa zai bata? Ya faɗa, ta ce ba ni. Ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa, ta karɓa ta sa a jaka, ta ce mu shiga. Ta ce amma sharaɗi guda, kar ka yadda inda wani yake ganin mu. Sai ce haba, nan kuma ya ba sai kin faɗa ba. Ya shiga ya kulle, aka shiga wani wuri aka kulle, ya ce yanzu ba mai ganin mu. Ta ce wallahi ana ganin mu. Ya duba ko ina, ya ga tagogi, ya gyara labule, ta ce har yanzu ana ganin mu. Sai ce to mu fita can a filin gida, ki ganin kowa baya ganin mu ba taurarin nan ba. Sai ta ce to ina wanda ya taurarin? Sai jikinsa ya fara ɓari. Sai ce ki tafi, na bar maki kuɗin saboda Allah. To bai kamata a ce kana gudun mutane su ganka kana zunubi ko kana sabon Allah ba, amma baka gudun Allah ya gane ka. To akwai inda zaka shiga Allah baya ganin ka? Don haka takawa ita ce ya zamanto kana tsoron Allah don shi Allah kansa, kana gudun fushin Allah don ka san hatsarinsa gare ka, kana neman yarda Allah gwargwadon ikonka. Idan kai wannan, bin umarnin Allah zai maka sauƙi, nisantar hannun Allah zai maka sauƙi, faɗa da shaiɗan zai yi maka sauƙi, za ka iya kokawa ka kada shi, tunda shi shaiɗan daman ba a barin faɗa da shi. Ya ce sun mala'ati yannahu min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Fa wa rabbika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. Ya yi rantsuwa, ya ce Ubangiji na rantse da girmanka da darajarka, duk sai na halaka 'yan adam.
Ba dai Adam ya zama dalilin na fito aljanna ba? To duk zan halaka su. Illa ibadaka minhum mukhlasin, sai zababbu a cikin. Za ku tambaye shi sai ya bincika muku, amma ya ce kawai dan aljanna. Suka je DITV aka ba su lamba ta, suka kira ni, suka ce wani ya nemi aure ya a gurinmu, ya ce sunansa ɗan aljanna, ka san shi? Ce wallahi ban san shi ba, amma dai ina fatan duk inda ɗan aljanna yake kai. Suka ce to ka bincika mana. Da zuwa na ma'aikatar filaye, mutumin na farko da na fara haɗuwa da shi, sai na ce ka san ɗan aljanna? Ya ce ƙwarai ko, ai shi ne darakta na sashe kaza. To shi na san shi kuma yana da shi. Na ce ya yake? Ya ce kamar sunansa. Ya ce tsakaninka da Allah in kana da ya ko ƙauna kana bashi? Ya ce wallahi ina bashi. Ban sake tambaye kowa ba sai na buga masu, na ce da kun ji abin da aka faɗa, ana ce masa ɗan aljanna ne saboda halinsa. To kar ka yi mamaki, wannan shaida kaɗai ta mutane suna kiransa ɗan aljanna ta zamo dalilin shigarsa aljanna. An faɗi wata mata mai yawan sallah, mai yawan ibada, aka ce amma makota suna kuka da ita. Manzo Allah ce innaha min ahlin nar, ta wuta ce. Kadar kaga ko ita kuma wance ba ta ƙoƙarin ibada, amma kowa na jin daɗin zama da ita, ce innaha min ahlil janna, yar aljanna ce. Saboda haka idan kana Ahlus sunna, idan kana ustazu, kana mai ibada, yi ƙoƙari ibadan nan ta zama cikin ɗabi'unka da halayenka. Wannan shi ke nuna ka fahimci addini. Amma ga ka malami mai yawan karatu, in ka ja ƙira'a kowa sai ya fashe da kuka, in ka fassara kowa sai ya ji daɗi, amma duk wanda ya mu'amala da kai ta kuɗi sai ya ce kash. Duk wanda ya baka amana sai ka cinye. Duk magana in ka faɗi sai an bincike ta saboda ba a shiga ɗaka da maganar ka. Addinin ka baya da ƙarfi. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya taɓa shiga masallacin Ka'aba. Kun san ƙanin manzo Allah ne ta wajen matarsa ko? Kamar yadda nake babbar bare ta wajen kan wasu malam.
Ta kowane ɓangare. Ta kowane ɓangare.
Sai Ibnu Umar ya yi ɗawafi, ya yi sallah kuma da sauri. Ya fita sai wani ya riƙe shi, irin matasan na yan bana bakwai. Sai ce kai an ce sahabin manzo Allah ne? Ce ya babu wai, na sha kwana a gidansa. Saboda Hafsa yassa ce gidan manzo Allah, matan manzo Allah. Sai ce to ya aka yi na ga kayi dawafi da sauri, kayi sallah da sauri? Sai ya dariya, ya ce ai ku yaran nan kun fi mu komai, kun fi mu sallah, kun fi mu salati, kun fi mu yawan karatu, kun duk ustazanci kun fi mu. Ya ce abu uku ne mu sahabbai muka fi ku da su: mun fi ku gaskiya, mun fi ku amana, mun fi ku alkawari. To nan matsalar mu ta 'yan Najeriya take, eh?
Ayatul munafiqi.
Ayatul munafiki salas. A nan ne mu 'yan Najeriya muke da matsala. Wannan haɗuwar da kuka yi a wannan masallaci na Indimi a yau, babban malami a Makka yana da wahala ya tara irin wannan adadin in zai wazi. Haka ne malam ko baka? Babban malami a Madina wanda in muka je ni da Sheik sai mun kai ƙasa saboda girmama shi, ba zai iya tara rabin ku ba. So mun fi sauran duniya kula da addini na zahiri, siga ta addini, gemu, wando daidai sunna, ko ba haka ba? Ina ka fito wa'azin ƙasa, ina za kana wa'azin jiha, gobe me za a yi wa'azin local government. Amma babu gaskiya, babu amana, babu alkawari. Wannan shi nuna ba mu fahimci addini yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Haka muna buƙatar gyara. An riga an nuna mini lokaci, kuma daman ina kula da lokacin da muke a kai. Ina roƙo Allah ya sa waɗannan kalmomi su zama masu amfani gare mu. Allah ya sa sun shiga cikin zukatanmu ba kunnuwanmu ba. Allah ya ba mu ikon aiki da su. Wanda ya asasa wannan masallaci yana nan da ransa aiko? To Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa dukiyarsa albarka. Babu shakka ya asasa alkhairi mai yawa, domin wannan cibiya ta haska ba jihar Borno kaɗai ba, ta haska Najeriya, ta haska Afirka. Allah ya gafarta wa Malam Jafar, Allah ya gafarta ma khalifofinsa, Allah ya saka ma duk wanda yake ɗawainiya ma addini da alkhairi. Mu da muka zo baki, Allah mai da mu lafiya. Ku da kuke nan, Allah ya zauna da ku lafiya. Amincin da aka samu na wani lokaci, Ubangiji Allah ya sa ya dawwama ya ci gaba. Mu kuma can yankin mu da fitinar ta koma can, To ku taimaka mana da addu'a, Allah ya ɗauke mana ita, Allah ya raba mu da ita. Allah mai iko ne akan komai. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله أولا وآخرا، وله الحمد في الأولى والآخرة. To, kun ji dai jawabin da malam ya yi, Allah ya saka wa malam alkhairi. Malami likita ne, kuma ya san in ka faɗa masa ciwon kai, kuma ya san irin maganin da zai baka. Malam ya taɓo ɓangare yana da wanda yake da muhimmanci, yake damun maganar halaye, akhlaq, akhlaq. To Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ba mu ikon gyara. Allah ya ba mu ikon gyara. Maganar ta'aliki ba ni zan yi ta'aliki ba. Zan gaci ɗaya daga cikin malamanmu, a Sheikh Abubakar Kyari Muhammad, ya faɗi kalma ɗaya biyu zuwa minti 5, 6, 7. Ina fatan malam zai taƙayyudi da lokaci. Malam yana daga cikin waɗanda Allah ya hore musu, masha Allah, bayani. Kuma kafin an bashi, babban darasi da mu fahimta, ko ya kamata mu fahimta a cikin darasi da malam ya yi mana, labarin Abu Zar da ya bayar, muhimmin abu da za mu fahimta mu sa shi cikin aiki, abin da Hausawa suke cewa, ɗan adam tara ne baya cika goma. Duk inda ka ga fahimta ga addini, ga sunna, ga tsoron Allah, akwai abin da zai kubce maka. Abin da ka yi fice a ciki, to kana ganin wanda baya da shi, kana ganin rauninsa, to shi ma akwai abin da ya yi fice wanda kai ba ka da shi. Kamar da ƙisar Imam Malik da Abdullahi Umari shekhana. Wani ne ya tura Imam Malik wasiƙa, ya ce da shi, ka zauna kana karanta da haddathana, haddathana, haddathana. Shi wancan alim ne mai bautan Allah, kiyamun laili, yin azumi, zikiri, baya karanta da ilimi. Yake faɗa Imam Malik, ina ganin ka zauna kana karanta da haddathana, haddathana, duk wanda ba su da amfani. Ka watsar da wannan, kawai ka zo ka shiga masallaci, ka yi itikafi, ka yi karatu Alkur'ani, ka kama zikiri. Imam Malik ya rubuta masa wasiƙa, ya ce, na gode da wannan nasiha da ka yi, amma ya kamata ka fahimta, mutane da kake gani, akwai wanda Allah ya masa budi wajen sallah amma bai masa budi wajen azumi ba. Akwai wanda Allah ta'ala ya masa budi wajen yin azumi amma bai masa budi wajen sallah ba. Akwai wanda Allah ta'ala ya masa budi wajen jihadi amma Allah bai buɗe masa yin sallah da kiyamul laili ba. To ina fata mu zama ta dukkaninmu akan alkhairi. Saboda haka dan kana wani aiki, kada ka raina wani. Iyaka kai fatan kai ma ina ne ka kasa, kai ƙoƙarin ka cewa ka cike wani girbin. To Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya sa masa a mizani, Allah ba shi shi da mu gaba ɗaya jannatul firdausi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, alhamdulillah, wato kafin shiga yin ta'aliki, kamar yadda Profesa ya faɗa, wallahi duk lokacin da na shigo nan ba wanda nake tunowa illa Sheikh Jafar Mahmud Adam. Allah ya gafarta masa, saboda ya assasa alheri ba kaɗan ba a wannan jiha ta wannan center. Kuma ga samara, alhamdulillah, falillahi alhamdu wal minna. Sauran mamatanmu Allah ya gafarta musu, Allah ya haɗa mu da su cikin aljanna. Kafin shiga bayani na, Profesa Mansur Sokoto ba bako ba ne a wajenmu, ba bako ba ne a wajen Dokta Muhammad Alhaji Abubakar, ba bako ba ne a wajena. Yana da kyau 'yan uwa su san irin alaƙar da yake tsakaninmu da shi da sauran manyan malamai da kuke jin su kuke ganin su. Zuwa ta jami'a farko 1992, na je na tarar da Profesa a jami'a yana Kulliyatul Hadisi. Na tarar da Dr. Bashir Aliyu, Dr. Ibrahim Jalo, tare muka je da Dr. Birnin Kudu, a ɗaki ɗaya muka yi shekara ɗaya. Na je na tarar da Sheikh Jafar Mahmud Adam da shekara ɗaya ya gama, Allah ya ji kanshi. Su Dr. Sani duk suna can. Wato alaƙar da ke tsakaninmu da su ba kaɗan ba ne, musamman Dr. Mansur. Bayan gama jami'a, farkon zuwansa nan garin ina ganin 1997, haka ne bro? 1997. Banda wannan kuma zamanin su Bakura ya sake zuwa. Alhamdulillah, lokacin da muke jami'a, Profesa Mansur, irin su Profesa Sani Rijiyar Lemo da Dr. Bashir Aliyu, mutane ne wanda Allah ya musu baiwa, wanda don ka zo kusa da su za ka ƙaru fiye da yadda kake tsammani. Ba na taɓa manta wannan alheri.